Shugaba na ƙasa na ƙungiyar ma'aikatan sufuri, wato NURTW. Me za ka ce ga Najeriya baki ɗaya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana yau domin gudanar da zaɓe na matakin shugabanni na ƙasa. Kuma ina godiya ga Allah da ya kasan tabbatar min da cewa na fito cikin waɗannan shugabanni wadda zan wakilci wannan yanki namu na jihohi guda bakwai wadda za su je su wakilci ƙasa. Zan kuma yi amfani da wannan dama in yi godiya ga sauran shugabannin waɗannan jihohi wadda su ne suka tabbatar mana da wannan kujera ya zamana za mu wakilce su. Ubangiji Allah ya saka musu da. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gode ma sauran membobi na jihar Kaduna da sauran shugabanni na rasu na jihar Kaduna wadda suke taya ni wannan gwagwarmaya har Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan rana muka samu irin wannan nasara. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, kuma su kansu shugabanni na rasu na jihar Kaduna, Ubangiji Allah ya bani ikon ci gaba da riƙe amanan su da kuma tabbatar da gaskiya a tsakaninmu da su. Ubangiji Allah ya zauna da mu lafiya.
Shugaba ya hangi yadda ake gudanar da Ko ya mataimakin shugaba ya hangi yadda ake gudanar da wannan zaɓe?
Eh? Alhamdulillahi, da yake ita ƙungiyar NURTW ƙungiya ce wadda ta daɗe tana gudanar da zaɓuɓɓuka irin wannan, shi yasa zaɓuɓɓukan ta yakan zama ba wahala ba tashin hankali, saboda akwai doka wadda ta tanaji yin zaɓen nan, matsayi na aje a yi sulhu, in ba a yi sulhu ba aje a yi zaɓe. To Allah ya sa an je an zauna an sami maslaha, har shi ne ya kawo dalilin da ba a zo an jefa ƙuri'a a akwati ba. To ka ga dole mu yi godiya ga Allah, mu yi godiya ga sauran duk waɗanda suka ba da haɗin kai wannan abin ya tabbata.
Wanda ba su samu nasara ba, me zaka ce?
To zan yi kira ga sauran 'yan uwanmu wadda ba su samu nasara akan wannan ba, duk da dai an samu nasara, duk abin da aka ce an yi sulhu, an yi maslaha, an yarda da abu, to ai an yi nasara. To mu haɗu mu ƙara haɗa hannu domin tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta ci gaba fiye da yadda ake nufi.
Menene burinka na ciyar da ita wannan ƙungiya gaba?
To alhamdulillahi, ɗaya daga cikin burina na tabbatar da ci gaban ƙungiyar nan shine ƙoƙarin haɗa kan membobi da sauran shugabanni na wannan ƙungiya domin tabbatar da riƙe amana kuma da gaskiya da kuma tabbatar da kwatanta gaskiya da adalci. Wannan shine guri, sai kuma tabbatar da koyi da irin ayyukan da sauran shugabanninmu na baya kamar irin Alhaji Najim Usman Yasin da ya yi domin tabbatar da irin ƙara kafa waɗansu abubuwa wanda za a gani a wannan ƙungiya. Da fatan Ubangiji Allah zauna.
Nawa Alhaji Aliyu.